Inda a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar, wata kotun majistare ta ba da umarnin tsare wani fitaccen malamin addinin Musulunci a jihar, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, a gidan yari. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta gurfanar da malamin ne a gaban kotu a jiya Litinin bayan ta gayyace shi game da wani ƙorafi da aka shigar gabanta. Matakin na zuwa ne sama da wata ɗaya bayan hukumar shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi ta ɗage wani zaman muƙabala da ta shirya da Sheikh Abdulaziz ɗin, wanda aka yi zargin ya furta wasu miyagun kalamai akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma malamin ya musanta. Barista Umar Hassan shine lauyan malamin, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Muktar Adamu Bawa.
Dama a baya akwai kalaman da shi malam yayi lokacin da yake tafsiri, musamman lokacin watan Ramadan, inda ya ce in ya shiga cikin fitina ko cikin masifa bai neman taimakon kowa sai Allah. To wannan maganan da yake jero ta, sai ya ce ta haka ma bai neman taimakon shehunai, ya kai a irin wannan matsayi ma har taimakon manzon Allah ma bai so, saboda manzon Allah shi da kansa ya karantar da haka. To wannan magana sai ya jawo hatsaniya a wasu ɓangare, musamman ɓangaren Jama'atul Fityanul Islam ko kuma ɗariƙa, suka kai ƙara inda suka ambata cewa su a ganin su wannan opinion da yake riƙe da shi kamar bai kyautata ladabi ba ga manzon Allah. Wannan yasa suka kai ƙara, wanda 'yan sanda suka gayyace shi satin da ya gabata, bai samu halatta ba, ya tura musu da uzuri, wanda ya samu halatta wajen su ya ba da statement ɗinsa. Shine kuma sai aka kai shi kotu, aka tuhume shi da laifin tada hankalin al'umma kenan.
Gayyata ce aka yi, ba kamo ba ne?
A ba kama shi aka yi ba, da kansa ya tafi. To wannan kara kai tsaye hukumar 'yan sanda ne suka shigar.
To su 'yan sandan a madadin wa suke tuhuma?
Ito su 'yan sanda suna tuhuma ne a madadin nominal complainant, su ne Fityanul Islam. To ƙungiya ne na ɓangaren ɗariƙa kenan.
To kuma ba iya samun fahimta ba a gaban 'yan sanda da aka karanto wannan ƙorafi, sai aka dangana da kotu kenan?
Eh to ai ka san 'yan sanda su ba malamai ba ne, ba za su iya tantance irin wannan al'amura ba. Wannan ɗaya daga cikin matsalolin da makis ɗin yake tattare da shi kenan.
An ce ma kuma banda munana kalami ga fiyayyen halitta, sun kuma ambaci shehunansu da sauran manya-manyan shehunai har da suka gabata.
Eh, idan an bi complaint ɗin, suna cewa a lokacin da ke tafsirin ya ce bai neman taimakon waɗannan malamai, ya ambaci Inyasi, ya ambaci Bin Fodi, ya ambaci mutane da dama wanda ba zan iya riƙe su duka ba. Ya ce bai neman taimakon sun har ya shiga cikin musiba, ya jawo kuma ayoyi da hadisai da yake supporting ɗin wannan position ɗin nashi. Ba wani mai haƙƙi a wannan sai Allah.
An karanto wannan tuhuma kenan a kotu?
Eh, amma da aka je kotu ba a tuhume shi da cewa ko ya Allah ko wani abu mai kamar haka ba, kamar yadda nake jin ake ta ambatawa. Abinda hukumar 'yan sanda suka rubuta cikin FIR ɗinsu.
Takardar shigar da tuhuma kenan?
Takardar shigar da ƙara. Yawwa ita. To sun caje shi ne da cewa inciting public disturbance.
Wato kamar wani yunkurin kawo tashin hankali.
Cewa ba maganan da ya yi kamar yunkuri ne na tare nan al'umma. A haka su 'yan sanda suka kalli abu. Tunda ai su ba malamai ba ne, ba za su iya tantance maganan da ya faɗa me implication ɗinta cikin addinin musulunci ba. Bayan an karanta, shi malam an tambaye shi ko na da dalilin da zai hana a hukunta shi, sai ya ce eh, yana da dalilin da zai hana a hukunta shi. Wannan maganan da aka faɗa cewa ya tada hankalin al'umma ba gaskiya ba ne, kuma sai aka nemi beli daga ɓangaren mu kenan, muka nemi a ba mu belin sa cewa ai laifi ne wanda ake iya ba da beli a kai. To sai alkali shi kuma bayan ya saurari duka bangarori sai ya ɗaga domin yi hukunci Talata. Kotu za ta sake zama domin ta ba da hukunci kan ko za ta ba da beli ko ba za ta ba da ba.
Barista Umar Hassan kenan, lauyan Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.